Za mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda yau ake kammala taron farfaɗo da al'adu da yarukan da ke bacewa a wani mataki na ƙara fahimtar juna da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wakilin Mayamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Shi dai wannan taro, a cewar jagoran taron Farfesa Mahmudu Jibo, ba wai sun yi shi ba ne kan kabila, taro ne na farfado da al'adu da yare da ke bacewa sannu a hankali da kuma nazarin kusantar juna ta yadda duk waɗannan masu yare guda da ke cikin ƙasashe daban-daban su gane cewa tushensu ɗaya ne, ta yadda za a nisanci duk wasu rigingimu da tashe-tashen hankula, a rungumi ayyuka na ci gaba, sannan a kula da al'adu.
Mu duba menene dangantaka da ke tsakaninmu da wasu kabilu na Niger, na Najeriya, na Algeria, na Benin, na Burkina da ko'ina da ko'ina. Dan in mutane sun san akwai dangantaka tsakaninsu, dole za a sake tuna da amana, amana da kakanninmu sun ka gina tsakaninsu, amana da ke hana muna mu yi yaƙe-yaƙe da juna, mu yi faɗa da juna.
An samu halartar sarakunan Zabarma da ke zaune a ƙasashe irin su Najeriya da Ghana, wanda suka ce sun zo ne tare da tawagoginsu domin karrama wannan taro da suka kira na haɓaka al'adu da haɗin kan Zabarmawa, Sanwayawa da Dandawa. Kuma da yake magana, Dr. Aliyu Abubakar, sarkin Zabarmawan Najeriya, ya soma da mahimmancin baiwa 'ya'ya tarbiyya ta gari a wannan lokaci na matsalar tsaro.
Mu kula da tarbiyyan 'ya'yanmu, su waye ne suke bi, su waye ne abokanansu, sannan kuma idan sun fita ina suke zuwa, kamar fannin tsaro. A fannin zabarmanci kuma ka tabbatar cewa yaranka kana koya ma 'ya'yanka da jikokinka.
Sunana Suleiman Ɗanladi, sarkin Zabarmawan Ghana. Mun zo taron ga saboda zabarmanci, abin da ya kawo mu taron ga kenan. Saboda zabarmanci ya natsu yanda ake so, sai ya sa muka fito har Ghana muka zo nan.
Sunana Yusuf Suleiman, ni ne wakilin sarkin Zabarmawan Agege Lagos, domin taron haɗa kai domin mu samu ci gaba na al'adunmu na Zabarmawa, kuma 'ya'yan da za mu haifa nan gaba su san me muke ciki akan zabarmanci. Wannan shine makasudin zuwan wannan wajen, a haɗa kai Zarma, Dande da Sanwai.
An samu mata da maza da suka zo da kayan sake-sake na al'adun Zabarmawa, Sanwayawa da Madandawa, waɗanda suka nunar a wata kasuwar baje koli da sun kai albarkacin taron. Kuma Lela Maiga, shugabar ƙungiyar Fafawa da ta fito daga Gawo na ƙasar Mali, ta ce sun zo ne domin al'adun Songhai.
Bon, nous sommes là et nous sommes.
To, mun zo ne domin wasanni na al'adun Songhai. Za mu karu sosai da abubuwa da ba mu sani ba, tunda Songhai ya shafi ƙasashe da dama. Za mu saurare su mu ji yadda yaren su yake, mu fahimci juna. Ga misali, mun ji yare na Dandi suna magana ne kamar Songhai namu na Gawo. Za ka ji kuma wasu da ke magana Sanwayanci a nan yana kama da Sanwayanci na yankunan Gawo.
Dans d'autres zones comme Gao.
A ƙarshen taron dai, masana daga sassa daban-daban da suka halarci laccoci da aka yi kan al'adu da hanyoyin haɓaka harsuna za su tattauna dukkanin bayanai da nazarin da aka yi domin.